من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
سبحانك فبلى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu da haɗuwa a wannan masallaci na Ali bin Madini da ke cikin wannan unguwa ta Alƙillami? Alƙillar Nasarawa. Yawo na bai kawo nan ba, duk zaman da ni. A yau Asabar muna 17 Ga watan Rabi'u Thani, hijira 1444, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 11, miladiya 2022. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagora. Waɗannan maluma namu da za su karantar da mu addinin musulunci, Allah shi ba mu ikon saurare, saurare na fahimta, su kuma Allah ya ba su iko su faɗa muna abinda a gaskiya, Ƙur'ani, hadisi, ijma'in malamai, bisa kyakkyawar fahimta ta managartan magabata, salafu salih. Allah shi mana jagora. Alarama, a takaice dai, in mun koma cikin Ƙur'ani, Allah ce wallazina jtanabu ɗaguta an ya'buduha wa anabu.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
A takaicin takaitawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana cikin wannan aya da ke cikin Suratul Zumari. Allah ce wallazina jtanabu ɗaguta an ya'buduha, waɗanda suka nisanci ɗagutu, suka bar bautar ɗagutu, ba su bauta musu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce lahumul bushra, suna da albishir. Wa anabu ilallah, sun ka koma zuwa ga Allah, sun ka mai da al'amuran su gaba ɗaya zuwa ga Allah. To lahumul bushra, waɗannan bayi na Allah, Allah ce suna da albishir, suna da bushara, suna da farin ciki. Allah ce fa bashir ibad, da kawa bayi na bushara. Kamar kawa Allah tambaya, ya Allah, su waye bayinka? Ya ce alladhina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke sauraren zance. A nan zancen shine kamar da wasu malamai sun ka ambata na Ƙur'ani. Ka karanta Alƙur'ani mai girma, ba karatun ne matsala ba, ka karanta ayar Ƙur'ani, ka fassara ayar Ƙur'ani, ka yi ƙarin haske cikin abin da ka sani na Alƙur'ani mai girma, ba mamaki ka samu sawaba, kuma ba mamaki ka samu kuskure. Haka ne ko ba haka ba? Ko kuma maganganu na malamai magabata rahmatullahi alaihim, sun yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari ga taimaka ma wannan addini ta hanyar yada muna shi a ilmance, mu san addinin Allah, mu san da ake bauta ma Allah. Ba mamaki su samu sawaba su yi daidai, ko ba mamaki su yi mi, su yi kuskure. To idan mutum ya tashi yana irin wannan bayani, abin da ake so ka yi saurare, saurare na fahimta, wanda za ka fahimci haƙiƙanin gaskiya abin da ake magana kan shi. In an gama, ka koma gida, ka aza ga hwaihwai, ka yi tankaɗe da rairaya. Ina ne malam ya yi sawaba da Ƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai? Ina ne kure ya shiga? Kure ya shiga wuri kaza, Allah shi gafarta wa malam wani, ba laifin shi bane, kasawa ce irin ta ɗan adam, Allah ya gafarta masa. Inda ya sawaba sai a ɗauka aiki gaba ɗaya. Ba malamin da ake zargi addinin musulunci. Ka ce ai malam wani fatawar shi da ya basuwa tun da ya sa ma hadisi ya yi da gangan. A kowane malami ya yi wannan ne bisa ga ijtihadi wanda Allah sawwaƙe masa a mahanga ta addini, ƙoƙarin tsakulo hukunce-hukunce domin na baya gare su karanta su abin da su amfana. Babu wanda zai cuta ma addinin Allah da abin nan da gangan, wallahi sai mutumin da ba shi da imani. Shi ko rashin imani illa ne. An gane? Ya fassara Ƙur'ani da fassara irin tashi don ya kare ƙungiyarsa. An gane? Wanda yake shekarun baya inda an ka fito mun samu irin wannan matsala, amma cikin iyawa Allah, Allah kawo mana sauƙi, an samu gyara, an ba fassara Ƙur'ani da irin waɗannan manuhohi. Bari in ba ku misali, ku yi hankuri ya ku malamai na. Fassara Ƙur'ani ta kuskure, alaramma, Allah ce fa ashabul yamin ma
فأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Kami ya wata wa ashabu shimali.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Wani mallami ya sha suka ce abinda ake nuhi na masu giya hannun dama da masu giya hannun hagu. Don Allah ga malamai na tsakanin da Allah shi ne fasara ta? Kaga wannan ba daidai ba ne. Wannan aya ta farko tana magana kan masu giya ɓangaren dama ta agaji. Wannan aya ta biyu tana magana kai masu giya hannun hagu ta ɓangaren agaji. Kaga ba shi da fasara ba. To kaga wannan idan babu imani to mutum zai iya fitowa baro-baro ya fassara a haka, kuma a mai kabbara ya cima ya ƙara ɓarkota. Shi ko sai wani bawan Allah ha Qur'ani Alaramma mu koma na hali. Wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Fassarar da ya ba wannan aya wa aufu bi ahadillahi, ku cika alƙawalin Allah, idza ahadtum, idan kun haƙulla alƙawali tsakaninku da Allah, wala tanqudul aymana ba'da tawkidha, kada ku walwale alƙawallan ku tsakaninku da Allah bayan kun kulla. An yi rantsuwa ta kullin alƙawali an tabbatar, kada ku walwale. Sai ce wa aufu bi ahadillahi anan tujaniya, ita ce alƙawalin Allah. Ina malamai na don Allah haka ne?
A'a.
Ya ce to duk wanda ya tujjaniya ya fita ya mutu bai dawo ba, shi da aljanna hau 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 hau. Wanda ya wata ƙungiya ba tujjaniya ba ya mutu bai tujjaniya ba, shi da aljanna hau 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 hau. Wanda ya tujjaniya zai samu aljanna gobe alkiyama, kai hatta da muridi za a ba shi ceton mutum 1000. In an ka ba shi 1000, ya ce muridin ƙauyen ga namu idan ya cece su ya kasa tunhaye ƙididdiga, sai mu ɗebi maƙiyan ga namu a zagin mu, sai mu tunhaye da suwa, sai Allah ya ba su aljanna. Inna lillahi. Kaga wannan fassara jama'a ta gaskiya ta? Akwai son rayuwa a ciki. To ƙarancin imani ko rashin imani shi ke kawo wannan. Ka fassara Qur'ani da ra'ayinka, ka ɗauko ayar Qur'ani ka fassara da fassara da haka son ka yi don ka yi kariya a ƙungiyarka ko mazhabaka ko ra'ayinka. Allah ya ji kan Mal Nasiru Kano ba don ya mutu ba. Taken karatunsa na tafsiri, ka fassara Qur'ani da Qur'ani, ka fassara Qur'ani da sunna, ka fassara Qur'ani bi aqwalis sahaba, ka fassara Qur'ani da fassarar magabata. Kakka fassara da ra'ayinka, kakka fassara da ƙungiyarka, kakka fassara da mazhabarka. In ka yi haka to sai ka shiga salun ka yi ta'alun. Ka bi tsari na managartan magabata bisa ka fassara Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To in ka yi wannan to sai ka samu tsira gaban Allah. Kun gane wannan ai? Allah shi mana jagora. Don haka to irin wannan da za ka saurari mutum shi ka tobarsa, wani ɓangaren ya fassara daidai, wani ɓangaren ya sa son rayuwa. To inda ya yi daidai ka gano daidai ne, sai ka riƙa ka je ka yi aiki ka tsira. Inda ka gano son rayuwa ya shiga ko kuskure ya shiga, ƙololuwarka ka ci Allah gafarta mu wani, amma wannan abin da ya faɗa ni ban gamsu da shi ba, don ya sa fassarar magabata. Ka huta. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sai ka bizance wanda an mafi kyau ko wanda an mai kyau. Fassara ta gari ka bar wadda ba ta gari ba, ka ɗauki ƙauli na gari ka bar wanda ba na gari ba, ko ka auna malam ya ce kaza, nan ya ce kaza, nan ya ce kaza, sai ka ɗauki ƙur'ani ka auna wannan magana da alƙur'ani sun dace, sun yi muwafaka, sun yi muwafaka, to Allah ba ma wani lada, shikenan ka huta. Ko ka auna da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ka ga ƙaulinsa ya yi daidai da sunnan manzon Allah ingantacciya, magana ta ƙari, sai a ce ya yi ta aiki. Ba mazhabi ka bi ba, ba ra'ayin malam wani ka bi ba, nassi ka bi da Qur'ani ko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine, an gane.
Shi yasa kuka ganin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna take da'awa akan alkitabu was sunna wal ijma. Duk abin da ya saba ma uku ɗin ga, to ƙungiya ba za ta tafi a kai ne ba. Shi yasa kuka ganin ƙungiya da sama har ƙasa ba mu da mazhaba guda wadda muke biya, duk malaman nan gaba ɗaya namu na. Haka Imam Malik ya umarce mu, Imamu Ahmad, Imamu na Abu Hanifa, Imamu na Ash-Shafi'i, irin su Auza'i, irin su Ibrahimu Nakhai, Ishaq bin Rahawayhi, haka sun ka hore mu. Ku riƙe Qur'ani, ku riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Har Imam Malik yake cewa ina kuskure kuma ina yin daidai. Inda ni yi daidai ku riƙa ku yi aiki, inda ni kuskure ku bar magana ta, ku ɗauki nassin hadisin da ya zo ingantacce wanda ya sa aka gano magana Imam Malik ta zan kuskure. Ya ce domin hadisin manzon Allah shine mazhabata kuma shine hanyata. Don haka da yanzu ga malamanmu in sun ka zo sun kai mana bayanin matsaloli na ibada, sai mun ka gano ƙaulin Imam Malik ya saba ma hadisi a Buhari ko a Muslim ko Abu Dawud ko waninsu rahmatullahi alaihim. Kun gane? To da yanzu ga da mun ha gano haka malamai ne muna bayani, to hatta da Imam Malik ya barranta daga gafatawa hadisin ga da mun ha gano shi ana Maliki. An gane? Dama shi ne takin wannan ƙungiya. An gane? Allah ya samu gane wannan. Don haka fayattabi'una ahsana, Allah ce masu wannan siffa ulaika alladhina hadahumullahu. Allah ce waɗancan da ke da wannan siffa su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Ka samu shari'a Allah, ka yi riko da ƙur'ani, sunna da fassarar magabata. An gane? To wallahi ka samu shari'a, ka hau dokin tsira. Amma kana bauɗewa, kamar yadda ni bayani a jiya wurin wa'azinmu na sati, ka ji mutum ya ce ya yadda da ƙur'ani amma bai yadda da sunna ba. Akwai wata ɓoye Allah a garinmu ta bugo min waya muna magana, sai ta ce mata assalamu alaikum, ta ce salamun alaikum. Saboda mi? Ta leƙa cikin Ƙur'ani babu kalmar assalamu alaikum da wanga lafazin da alif da lam. Ta ce min salamun alaikum, sai na koma ce mata wa alaikum assalamu, sai ta shu. Ba ta son ta ce min wa alaikum assalamu, don abin da aqida ta wannan kalma da wannan siga da wannan siyakin ba zo cikin Qur'ani ba. To kaga wannan bacewa ta. Kuma a jima kaɗan sai ce maɗiyarta tashi karanta Qur'ani. A to kai ɗan awalu, wa ya sadaka Qur'anin? Ban ji ba.
Manzon Allah ya zo da shi.
Shi ne wa ya sanar da kai Qur'ani? Yanzu dole ka ce malamin ka ya faɗa ma Qur'ani. To bai ko kamata da ka ji da Qur'ani ba. Tunda maganar wani ta shigo cikin wurin faɗa ma Qur'ani. Ballantana ka ce a fassara ma Qur'ani. To amma ai yana sallah ko bai sallah? Yana yi. A karama kallahu. To ba ta haka lal. An gane? Ai a garin mu yanzu in ka ce baka ci dawal ba a ganewa. Allah ya sa mu gane. Subahin raka'a biyu kawo mana cikin Qur'ani. Azhur raka'a huɗu kawo muna. Lasar huɗu kawo muna. Magariba uku. Isha'i nawa? Huɗu. To buɗa muna Qur'ani tun daga Fatiha har bi rabbin nas, in ji malam Bahaushe. Ka san da ka ji Bahaushe ce bi rabbin nas, to magana ta gari. An gane? Ka kawo mana inda an ka ce kai su a haka. Ƙarshen ta kuma in zai yin sallah zai ce Allahu akbar, ko ba haka ba? To kawo mana kabbara harma. Zai ruku'i, zai sujuda ko?
Na'am.
Kuma zai dago. To kawo mana inda an ka ce ka dago. To ƙarshen ta Shek Ibrahim ba mai shinkafa rahmatullahi alaihi ce, to kai mai wannan ra'ayin, mun san dai in ka gama sallah zaka ce assalamu alaikum, ko ba haka ba ne? To kawo mana. Wato ka gane, a hankalce ma sai haka da mutum, kamar wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu a hankalce ya kada basaraken nan azzalumi.
Na'am.
A hankalce shine Allah ɗauko su yaƙin ya ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma. Shi yasa aka son ka zama mai wayo. In kana son ka zama mai wayo kuma bugun fara, Allah ya ji kalli ma Atiku Amburza ya ce Muhammadu karanta muqama, ka iya salon magana, ka iya dubaru, ka iya yaudara, ka iya kaza, ba don kai ba amma fa.
An gane? Allah shi gafarta muna. Don haka ashe jama'a, in kana son shari'a ta Allah kam, wallahi sai ka riƙe Qur'ani, ka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fassarar magabata. Kuma jama'a ku saurara ku jiya, da malamin hadisi, da malamin fikihu, da malamin tarihi, da malamin nahau, da kowane fanni na addinin musulunci a ilmance, sai ka mutunta shi, kaga girma nai, ya zan shi na da kima a wurinka. Idan kan rena guda daga cikinsu, ka samu matsala. Kun gane? Amma kuma kana za ka ce dan bashari, haka ne ko ba haka ba? Wai shi malamin da ya koyar da kai bai da girma gare ka, to malamin addini bai da girma gare ka, ina ta ga malamin ilimin zamani? Min babi aula kenan ko? Shi da ruga maka bula 100 a makaranta, malamin addini ba yayi ma haka? Bai yi ma haka ba. Ashe kenan dole in muna son ilimin mu shi albarka mataki, mu mutunta malamanmu da ke koyar da mu addinin musulunci. Komi zaman yaro ƙarami, in ya san addini mutunta shi, wallahi ka mutunta addinin Allah. Allah ce wa ula'ika hum ulul albab, waɗannan kuma su ne ma'abuta mi, ma'abuta hankula, ma'abuta lura. In kana bi ɗan wanda ya fi kowa wayewa, ya fi kowa fahimta, to ɗauki wanda ya san ƙur'ani, ya san sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iyawarsa, don wani ya fi wani. An gane wannan ai? Don haka taken da an ka ba wannan wa'azin nami riko da ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga fassarar magabata, fahimtar magabata na gari rahmatullahi alaihim, yana da kyau wallahi mu tsaya mu wa kanmu shiri, mu wa kanmu qiyamul lail, in ji mallam Bahaushe, mu wa kanmu faɗa, mu dawo mu aji ra'ayi. Da zarar mutum ya buɗe baki ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ɗan uwanka. In yayi ba daidai ba, kar cikin jama'a ka ce mai kaiwa ne abin da kai haramu na ce ni kan rama kenan. A'a, bi hanyar lalama, bi hanyar lalama, kira shi, fara ba shi hankuri, lallasa shi, ku koma gehe. In kun koma gehe, sai ka gwada mai cewa shin waiwa ne, anya ko abin da na ga ya faru kana da masaniya kai ne? Ya ce miya na. Ya ce na ga abu kaza ya faruwa ne, ce a kai ni na haka ni ba. Wai ka ni abin nan bai da kyau? Ce to ai shi ne ka so in gwada maka. Ya ce to Allah ai ba sani ba. Cikin sauƙi. Kaga yaro na magana da yarinya cikin kwarkwada a duhu, sai ka dan gota ka wuce, sai ka dan dawo, assalamu alaikum, cewa alaikum salam, da Allah ke eh hankuri, Allah ba ni shi minti 2 misali. Sai ka ce kaiwa ne yanzu da girman ka ana kallon ka mutumin kirki, ana ma kallon ka za ka kuma cikin kwarkwada cikin duhu, kuma ka laɓe da mutane, ba ka tunanin wani mai kima shiga ne ka girman ka shawaɗi. Wallahi wani abin da ka faɗa min gaskiya na Ce wallahi gaskiya na fa.
fa. Wallahi gaskiya ne.
Ke da Allah wani sai gobe na tahi yayi nan cikin sauƙi. Da haka jama'a, mu riƙe malaman ga namu, mu bi su sau da ƙafa. Ku ko malaman mu, ku yi tsoron Allah, ku aza bisa karantarsuwa ta gari ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka ma kowa da alheri. Da yake shehida ta ko sharan fage na ni kai na ban shirya ma karatu ba, sai malam ya ce min ni zan yi karatu. To alhamdulillah, babu komai abin da faɗa bisa karanta bakin da fassarawa da ƙarin bayani, inda ni daidai Allah ka ba mu lada, inda kuskure ya shiga Allah gafarta mana, ya ganar da mu kurakuran mu, shi ba mu ikon gyarawa. Waɗanga shugabanni namu, Allah shi mu jagora, Allah shi mu jagora, Allah shi riko da hannunsu su karantar da mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu ko Allah shi ba mu ikon yin biyayya ga abin da bai sa shari'a ba. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam Bashir Abubakar Tambuwal, Allah ya saka maka da alkhairi.